Jamhuriyar Nijar, inda sama da mutum 25 kawo yanzu suka rasa rayukansu ta dalilin ambaliyar ruwan sama da ake shatatawa kamar da bakin ƙwarya a wasu yankunan ƙasar. A cewar hukumomi, sama da mutane 10,000 ne lamarin ya shafa, kuma jihar Maradi ita ce a sahun gaba wajen rasa rayuka, inda mutum 15 suka rasu. Ga rahoton Cimaila Isufu.
Ambaliyar ruwan ta zama abin damuwa a cikin 'yan shekarun nan saboda yawansu da kuma ɓarnar da suke yi. Mafi yawansu dai na faruwa ne sakamakon cikar koguna a lokacin damana. Wannan lamari dai na daga cikin illolin sauyin yanayi wanda ƙasashe da dama ke fama da shi. A jamhuriyar Nijar, ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ake tafkawa da kuma mummunar ambaliyar ruwa ta haddasa mutuwar mutane akalla 27 tun daga ƙarshen watan Mayun da ya gabata, yayin da aka fara damuna. A cewar sanarwar da hukumomin ƙasar suka fitar a ranar jiya Laraba 3 ga watan nan na Yulin da muke ciki. 14 sun rasu ta hanyar nutsewa cikin ruwa, yayin da 13 rugujewar gidajensu ne suka yi sanadiyar rasa rayukansu. Ta haka kuma ambaliyar ruwan sama ta raunata mutum 23, kamar yadda hukumar kare jama'a ta bayyana. Waɗannan bala'o'i da suka shafi ƙananan hukumomi 49, sassa 31 da unguwanni ko ƙauyuka 111, sun kuma shafi iyalai 1,495 ke da mutane 10,655. An kuma samu asarar dabbobi har 10,553. Yankin Maraɗi ne lamarin ya fi shafa, inda mutane 15 suka rasa rayukansu, bakwai sun rasu ta hanyar nutsewa, takwas kuma gidajen da suke ciki ne suka rafta kansu, sannan 12 suka yi raunuka. Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen yankin Sahel da ke fama da munanan illolin sauyin yanayi kamar fari da ambaliyar ruwa da ke kawo cikas ga lokacin noma. Bisa ƙididdigar da hukumar ta bayar, ana asarar ekoki kusan 100,000 na gonakin noma a kowace shekara sakamakon zaizayar ruwa, wanda ke haddasa asarar amfanin gona da kuma abin dogaro ga dubban manoma. Gaba ɗaya waɗannan ambaliyar ruwa suna faruwa ne sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a cikin ɗan gajeren lokaci, wanda ke haifar da ambaliya da mummunan yanayi, musamman a gefen kogin Isa, Komadugu, Gulbi, ƙoramu da kuma tabkuna da ke zuwa bazata. Galibin ambaliyar ruwa na faruwa ne a lokacin damina, musamman daga watan Yuni zuwa Satumba. A taƙaice, iyalai 35,000 da jimillar mutane suka kai 200,000 zuwa 300,000 ne ke fama da matsalar kowace shekara. Sai dai ko baya ga wannan, akwai lalacewa da asarar tattalin arziki kan gidaje, gine-gine, filaye, lambuna da kuma dabbobi.
To, gaida Cimaila Isufu da wannan.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu, ya kyautata ƙarshen su, ya sanya ƙarshen wahala kenan. Allah ya sanya kwanciya ta zamo hutu a gare su. Allah ya ba ma 'yan uwansu da family ɗinsu rashi na haƙuri na rashin su. Allah ya sanya in tamu ta zo mu ma mu cika da kyau da imani. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a cikin akwatin sharhi, kuma wata irin shawara za ku iya ba gwamnatin CNSP domin taimakawa da kuma kawo sauƙi a irin wannan yanayi na annobar ambaliyar ruwa da ake fama da shi a din shekaru a cikin ƙasar ta Nijar, musamman ma cikin manya-manyan birane na ƙasar irin Damagaram da Maraɗi, wanda ake fama da irin wannan yanayi tsawon shekaru. Allah ya taimaka, mun gode sosai.